Gashi na gaya ma tun kafin a je ko ina, 'yan kasuwa suna cewa ba su lamunta abin da ake ƙoƙarin yi musu ba. Ko zaman lafiya da aka samu a jihar Kano a tsawon shekaru 8, duk maƙotanmu suna cikin matsala ta tsaro, amma cikin ikon Allah yau gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje gata tana zuwa ƙarshe, amma baka taɓa jin wani abu na tashin hankali ya samu al'ummar jihar Kano ba.
Allah ya yarda da ikon Allah da girman Allah da ƙarfin Ubangiji.
Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya iya Faransanci. Ya iya
Duniya ba ilimin da ake mai inganci wanda ke kyauta. Duk wanda ya ce maka zai ilimi kyauta kuma dole.
To farko za mu so mu ji da wa muke tare.
To suna na Honorable Shehu Isa Direba, mai ba gwamnan Kano shawara akan harkar yaɗa labarai.
SA Shehu Isa Direba, tun bayan da jam'iyyar ku ta APC aka kada ita a zaɓuɓɓukan da ya gabata na gwamna da na 'yan majalisu, zuwa yanzu wai wannan hali kuke ciki gwamnatin ku da take shirin nannaɗe kayanta ta fice daga gidan gwamnati ne da sauran gurare?
To a'udhu billahi samiul alim minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Da farko ina sallama irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Abu na biyu, ni a bakinka ne nake jin cewa gwamnatin a jam'iyyar APC ta faɗi. Mu a wajenmu jam'iyyar mu bata faɗi ba, jam'iyyar APC ta yi nasara, domin duk jam'iyyar da ta shekara 8 kuma aka zo sai an mata maguɗin zaɓe sannan za a yi ikirarin an kada ita, wannan jam'iyya ta yi nasara. Duba da irin ƙosawa na ɗan adam a tsawon shekaru 8 ana mulki, amma al'ummar jihar Kano suka fito suka yi mana kara, suka nuna mana goyon baya, a duba da irin aikace-aikacen da Dr. Abdullahi Umar Ganduje i samar da su a jihar Kano. Alal misali, idan ka je ka kalli Cancer Center da take Giginyu wadda aka yi ta a cikin asibitin Muhammadu Buhari, wadda duk ƙasar duniya da ka je ka tarar da wannan Cancer Center ɗin sai ka jinjina, kuma al'ummar jihar Kano aka taimaka. Duk wanda yake a yankin nahiyar Najeriya ma zai zo ya amfani wannan Cancer Center. Haka in ka je ka ga gadar da aka yi a Mega Station wadda aka sa mata suna Muhammadu Buhari, ita ma duk faɗin duniyar da ka je wannan gadar za ta shiga cikin jerin gadoji da ake suke da tasiri a duniya. Idan ka zo ka kalli Mega gadar Dangi, ita ma za ka ganta cewa gada ce wadda ta amsa sunanta, kuma har da lambun da yake kusa da ita kai ka ɗauka a Turai kake. Banda manyan aikace-aikace da gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ta yi, banda ayyuka da ta ɗora na gwamnatocin da suka shuɗe, ta ɗora ba tare da ta yi ƙyashi ba, domin ta san al'ummar jihar Kano ake yi wa kuma don su ake yi. Uwa uba kwanan nan, kamar yadda ka yi wannan tambayar, mai girma gwamna ya mai da makarantar Sa'adatu Rimi ta koma Sa'adatu Rimi University of Education. Wannan gagarumin ci gaba ne da nasara da za a daɗe tarihi bai manta da Dr. Abdullahi Umar Ganduje ba, duba da irin yunƙuri da ƙoƙari da iya al'ummar jihar Kano a tsawon shekara 8 i canja taswirar jihar Kano.
Ka yi batun zancen cewar an muku maguɗi a zaɓe. Idan wani ya ji haka, anya al'umma ba za su yi muka dariya ba kuwa, sakamakon ana gani al'umma ne suka yi muku hukunci, ku da kuke da gwamnati, ku kuma kuke zargin cewa wani ɗan hamayya wanda ba shi da gwamnati ya muku maguɗi?
Eh, ai abubuwan a fili suke. Idan ka ga abubuwan da suka faru a lokutan zaɓen, kana ɗan jam'iyyar APC, amma ana turo hukumar ICPC gidajenmu ana cewa su je su kama mu, kuma ana barin 'yan jam'iyyar hamayya. Kuma abu na biyu, To wannan ai shine abin da muke bincika.
Amma wa yake cewa a kama ku?
Abu na biyu, ga ƙuri'u nan da aka kama wayanda babu stamp na INEC a kansu suna nan bila adadin. Haka abin da zai fito na zahiri wanda zaka gane wannan maganar da muke cewa an mana maguɗin zaɓe, yanzu INEC ta ce ranar 15 ga wata a je a canja zaɓuɓɓuka ko a ƙara maimaita zaɓuɓɓuka na 'yan majalisun jiha 14. To za ka raba akwatin ɗan majalisar jiha ne da ƙuri'ar gwamna? Rana ɗaya aka yi zaɓuɓɓukan nan, ƙuri'un nan tare aka jefa su, akwatin nan guda ɗaya ƙuri'ar gwamna da ta ɗan majalisar jiha ake sakawa a ciki. Me ya kawo a ce an rusa akwati kaza na ɗan majalisar jiha amma babu na gwamna a ciki? Wannan kaɗai ya nuna maka cewa an mana maguɗin zaɓe. Bayan hujja da muke da ita.
Na cewa ita kanta hukumar zaɓen nan akwai akwatuna wanda ta yi amfani da su wanda na zaɓuɓɓukan sanatoci ne, amma hatta sheet ɗin da ake cikewa na sakamakon zaɓe shi ma an yi amfani da wasu na zaɓuɓɓukan sanata. Waɗannan duka dai muna ƙalubalantar irin waɗannan abebaɗan a gaban kuliya, kuma na tabbata cikin yadda Allah za a dawo da baƙo cewa ya sha ƙwai.
To amma ai tuni ake ganin shi ɗan takarar gwamna na jam'iyyar taku ta APC da kuma gwamna tuni sun taya shi a zaɓaɓɓen gwamna murna.
Eh, ai wannan ya nuna maka cikar kamala da kima ta mutanen da suke cikin jam'iyyar APC, domin doka ce ta yi hukumar zaɓe ita take da hurumi ta sanar da wane ne ici zaɓe, idan baka yarda ba sai ka tafi kotu. To tunda har ta miƙa certificate ga shi mai girma Abba Gida Gida, dole wanda duk yake da ra'ayi zai iya zuwa ya miƙa saƙon taya murnarsa, amma wannan bai hana cewa mu je mu ƙalubalanci zaɓen ba. Saɓanin irin ɗabi'arsu, ranar da aka ce sun ci zaɓe, kaga yadda suka ringa ɓalla katangar mutane, suna fasa ƙofa, suna kwashe kujeru, suna karya abubuwan gwamnati da na al'ummar gari, kai hatta abun kuka gas na mutanen da suke sana'ar indomi sai da suka zo suka kwashe musu. To irin wannan muka rinka gaya al'umma su guda. Uwa uba yanzu gashi suna cewa suna lissafa wasu wurare cewa wai za su rushe wa al'umma kadarorinsu. Duka irin wannan muka yi ta kira ga al'umma cewa kar su yadda su ƙyale irin waɗannan mutanen su sake dawowa, domin mutane ne masu nufaƙa, mutane ne da zuciyarsu ba ta da kyau, mutane ne da suke da gilli a zuciyarsu, kuma wanda duk yake da gilli baya yin nasara a rayuwa.
Amma ta ina kake gani al'ummar jihar Kano za su yi kewar shi gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje, kamar yadda na ji a farko kana so ka ce?
Gashi na gaya ma tun kafin a je ko ina, 'yan kasuwa suna cewa ba su lamunta abin da ake ƙoƙarin yi musu ba. Ko zaman lafiya da aka samu a jihar Kano a tsawon shekaru 8, duk maƙotanmu suna cikin matsala ta tsaro, amma cikin ikon Allah yau gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje gata tana zuwa ƙarshe, amma baka taɓa jin wani abu na tashin hankali ya samu al'ummar jihar Kano ba. Uwa uba banda bunƙasa jihar Kano da Dr. Abdullahi Umar Ganduje samar da sababbin sarakuna masu daraja ta ɗaya a yankunan karkara, wanda yau zaka ga sarki daga Rano ya tashi ya ce ina son ganin shugaban ƙasar tarayyar Najeriya, kuma dole a bashi appointment domin sarki ne mai daraja ta ɗaya. Haka daga Gaya, haka daga masarautar Ƙaraye, haka daga masarautar Bichi. Wannan tarihi ba zai manta da Dr. Abdullahi Umar Ganduje ba, musamman kamar yadda na gaya maka saboda abubuwa na ci gaba da ika al'ummar jihar Kano.
Ina kuma abubuwan da ake zargin gwamnatin naku ta yi na ba daidai ba, musamman yanka gurare wanda yake na al'umma ne ana mallaka wasu ɗaiɗaiku?
To ni har yanzu ban san wani wuri da aka yanka ba bisa ƙa'ida ba. Ni a iya sani na, duk mutumin da yake gwamna a jihar Kano yana da iko yi abin da yake na ƙa'ida akan maganar ƙasa. Kuma wanda suke ƙalubalantar mu akan wannan, kusan idan tarbiyya ce a wurinsu muka koya, saboda dukkaninsu hatta waɗanda ake kirarin sun ci zaɓe yanzu a irin wannan kadarorin suke, a cikin gidajen da suke ma a irin wannan kadarorin suke. Idan akwai wanda suka fi kowa morar irin wannan abun, su ne. Idan kana maganar yanka wurare, su ne suka samu makarantar jami'ar Bayero wadda ake kira All Side, suka fasa shaguna suka yi, wanda tarihi yana nan, har ƙara BC na wannan lokacin ikai gwamnatin Rabiu Musa Kwankwaso cewa bai yadda a fasa masa makaranta a yi shaguna ba. Su suka yanka makabartar Ɗandolo suka yi shaguna, banda wurare daban-daban da suka yanka. To idan suna irin wannan magana sai mu rinka irin abin nan ne da ake cewa
Amma shagunan na makabartar Ɗandolo a daidai ina suke?
Suna a jikin makabartar. In ka je daga arewacin makabartar za ka tarar da shagunan da suka yanka. To sai ake cewa abin dariya ne wai yaro ya tsinci haƙuri.
Don haka
kuma mai buni a gindi bai kamata ya rinka kiran
Don haka dan sun yi kuma sai kuka yi kun yi ɗaya ɗaya da ɗaya kenan.
Babu Idan da ba ka'ida ba ce ba, mu namu na ka'ida ma muka yi. Kuma bari in baka wani satar amsa da idan suka ji na tabbata kansu zai buga. Akwai unguwa da ake kira a nan, in kai wajejen Mariri, a nan unguwar da ake kira Farawa, akwai wani wuri da mutanen nan suka yanka. Mai girma gwamna ina kan kujerarsa, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, Bayan an yi zaɓen 2019, mutanen nan suka yanka suka kirawo Su wayannan da suke da'awar cewa sun ci zaɓe, suka kirawo ma'aikatan land, suka haɗa kai da su, suka karɓi certificate, aka yi backdating, aka rinka sa hannu ana sai da wuraren nan, ana ɗaukan maɗuɗan kuɗaɗe ana kaiwa Abuja.
Wanne mutane kenan?
To me irin wannan ɗabi'ar kaga dole ya rinka zata cewa kowa ma haka yake.
Abuja wa ake kaiwa Abuja?
Eh, in ka bi a hankali zaka ji, domin muna nan za mu fito da abu.
Amma wannan bayani ne saboda masu sauraro su gamsu da kaiwa ake kaiwa.
Shi sa na ce ai ba ma fito da komi a zahiri, domin akwai gaɓar da za a kai wannan lokacin da za mu bayyana sunayensu.
Shugaban jam'iyyar ku na ƙasa Abdullahi Adamu ya ji takaicin faɗuwar jam'iyyar ku ta APC a nan jihar Kano, har ma kuma yake cewa za su fara bincike su gano duk waɗanda suke da ruwa da tsaki gurin kayar da ita domin ɗaukan mataki a kanta.
Eh, wannan dama
Akwai wasu daga cikin 'ya'yan jam'iyyar ku da suke zarge-zarge kala-kala. Har an zargi gwamna Dr.
Wannan dama
Abdullahi Umar Ganduje, an ce yana da hannu gurin kada ita. Me za ka ce?
Wannan dama ai aiki ne da ya ta'allaka a wuyan shi shugaban jam'iyya na su kafa kwamitoci don su gano inda aka yi nasara me ya faru aka yi nasara, inda aka samu akasin haka me ya faru aka samu akasin haka, kuma ina ne inda za a tafi jam'iyya ta je ta kai ƙara kotu. Kuma ba na jin cewa idan mutum yana da hankali zai yi zargin Dr. Abdullahi Umar Ganduje cewa ya kada jam'iyyar APC. Idan da gwamna ke kada jam'iyya, to ai da gwamnan Zamfara bai faɗi ba, domin zuwa ya maimaita gwamnati ta biyu, amma gashi ya faɗi zaɓe. Idan da kada gwamnati ake, da gwamna Solomon Lalong da yake campaign director na Bola Ahmed Tinubu da shugaban ƙasa mai jiran gado da bai faɗi zaɓe ba. Uwa uba shi kansa shugaban jam'iyya Abdullahi Adamu, jiharsa sanatocinsa guda biyu na wata jam'iyyar ne ba na jam'iyyar ba, kuma bai iya ciwo zaɓen shugaban ƙasa ba duk da yana shugaban jam'iyya. Kaga kenan wato in an ce an faɗi zaɓe, wata ƙaddara ce da Allah subhanahu wata'ala yake ƙaddaro ta a irin wannan al'amari.